Jaruma Nobel TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Mashahur babi na 45. Bismillahirrahmanirrahim. Cike da tashin hankali suka nufe shi, mahaifin nasa ya ɗago shi rungume a jikinsa yana salati. Da sauri Kalisa ta ɗauko ruwa mai sanyi ya karɓa yana yayyafa masa a fuska. Minti 5 ya sauke ajiyar zuciya, a hankali ya buɗe idon sai yana jin wani matsanancin ciwon kai ɗaya bayan ɗaya yake kallon sa. Kafin ya tsaye da idon sa kan daɗi nasa, bakinsa sai motsi yake, ya ce, "Daɗi, da gaske ne?" Duka suka bi shi da kallo, gaban su na faɗuwa, duka suna jin tsoron surutan sambatunsa. Wani irin murmushi mai ciwo ido jajire ce, "Ni za a yi ma haka? Matata za a aura ma? Daɗi, wai dama ana haka? Yarinyar nan fa matata ce, wai me na yi mata ne ta tsane ni? Ta tsane ni, ni kuma ina ƙaunarta. Daɗi, kai wani abu akai, zan iya mutuwa saboda ƙaunarta." Surutai yake marasa kan gado wanda ya sanya mami ɗinsa zama kan kujera tana matsa hawaye saboda tsabar fargabar da take ciki. Khalisar da daɗi ɗin addu'a kawai suke tofa masa yana ƙara surutai, ya dinga kallon su da mamaki yake faɗin, "Daɗi, ku daina min addu'a, da hankali na ba mahaukaci ba ne." Basu fasa ba sai da yayi shiru, bakin sa yana kukan zuci. Alhaji Tijjani ce, "Idan da yarinyar ta yi sanadin Khalid ba ta kyauta ba a rayuwa, mutum na yin laifi ya ba da haƙuri. Kowane ɗan adam ajizi ne, Allah ma muna yi masa laifi ya yafe mana, balle ɗan adam. Ina ji a jikina kamar akwai abin da zai faru nan gaba." Mami ta ce, "Idan da yarinyar za ta kalle ni da kima da mutunci, to zan tunkare ta in nemi alfarmarta kan lamarin. Gaskiya na san ba za ta kalle ni da mutuncin komai ba, saboda irin zaman da na yi da ita. Na gane yanzu na yi kuskure babba. Wallahi ina nadamar abin da na aikata mata. Ina jin kunyar ranar da za mu haɗa ido da ita." Yace, "Ƙarshen magana ita ce neman izini gurin mahaifinta, duk da na san da cewar abu ne mai wahala ya amince, amma za mu gwada mu gani ko Allah zai sa a dace." Kansa a ƙasa, duk yana jin irin maganganun da iyayen nasa suke, ya san suna cikin damuwa da tashin hankali, tunda ma farin cikinsa shine nasu. Duk ranar da ya kasance cikin tashin hankali sukan rasa natsuwarsu. Akwai yaji ya fara faɗar kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un cikin zuciyarsa, take so ma samun natsuwa a tare da shi. Ya kalle su cikin sanyin murya ya ce, "Daɗi, mami, duka ku kwantar da hankalinku. Insha Allah sanya a cikin raina zan roki Ubangiji ya yamaye mun. Hakika na san ni mai laifi ne ta kowane ɓangare, to amma alhamdulillah, Allah na gode masa da bai sa na taba hada shi da wani ba. Shine dai babban laifin da ba yake wa Ubangiji. So idan matsalar ilimin addini shi ke damuna, da yarda Allah zan bi malamai, zan samu ilimi na addini kamar yadda na faɗa a baya domin inganta rayuwata. Na gaji da kallon da jama'ar gari suke min na jahili kuma mahaukaci. Daɗi, zan ci gaba da rayuwa da soyayyar yarinyar Shek cikin zuciyata. Idan da rabon mu sake wani zaman da ita, haka nake so. Idan kuma babu rabon haka, to na bar wa Allah. Amma tilas zan nemi gafarar mahaifinta bisa abin da ya dinga faruwa tsakaninmu da shi shekarun baya. Yanzu na yarda kuma na amince da cewa Hanifa ita ce sirrin shiryuwata." Tunda suke da ɗan nasu bai taɓa yi masu magana irin ta natsuwa irin ta wannan ba, sai jikinsu ya yi sanyi da kalaman nasa. Su ma suna ganin za su bar wa Allah komai, duk hukuncin da ya yanke daidai ne. Daɗi din da kanshi ya kama Khalid ɗin ya kai shi fat ɗinsa. Mami ta kawo masa abinci da magungunansa, sai da suka tabbatar da ya ci sosai, ya sha maganin, ya kwanta bacci ya ɗauke shi, sannan suka fita daga ɗakin. Washe gari garau ya tashi jikinsa da kwari sosai, wanka yaƙin tsatsar ya fito cikin dogayen kaya. Agogo kawai ya ɗaura, ko sumarsa bai gyara bai, fesa turare, takalmi mai gidan ɗan yatsa ya zura a kafafunsa, ya fito kai tsaye fat ɗin iyayen nasa ya nufa. Ganin sa tsaf da shi ya kwantar masa da hankali, ya zauna kujerar dining ɗin suna gaisawa. Mami ta fara haɗa masa abin kari tana murmushi na jin daɗi. Ya ce, "Mami, Nasirin bata dawo gida ba kenan?" Ta ce, "Mun yi waya da mamanta tun jiya, wannan fargabar da kake cike sa ban faɗa maka ba. Wai za ta zauna gida tsawon sati 2, za ta karɓi magani sai ta dawo." Girgiza kansa kawai yayi ya fara kurɓar ci ɗin. Alhaji Tijjani ya ce, "Sauri za ka yi mai son domin mu isa da wuri mu dawo da wuri, domin zan yi baƙi a kasuwa." Ya ce, "Daɗi, ina jin kunyar haɗuwa da mutumin wallahi." Ya ce, "Haka za ka daure mai son, komai ya wuce, ka nemi yafiyarsa, ka faɗa kasa uzurinka. Idan ya amince shi kenan, in bai amince ba sai ka bar wa Allah kamar yadda ka faɗa da farko." Girgiza kansa kawai yake yana kurɓar ci ɗin. Mami ta ce, "Ci kai na ga kana kurɓa mai son, ka daure ka ci wani abun ko don tafiyar da za ku yi. Bayan haka kuma za ka sha magani dole." Ya ce, "Mami, ba na jin zan iya cin wani abu." Shiru ciki tana kallon sai aje kwaf ɗin tare da miƙewa. Daɗin ya miƙe yana faɗin, "Mai son, ka cika mutum sosai da shigarka, sai dai kuma cikas ɗin ɗaya ne, wannan sumar ta kanka ta yi yawa, gashi babu hula." Murmushi yayi ya ce, "Daɗi, ka bani hular ka in sanya mana, ka san bani da su." Da sauri mami ta ce, "Bari in ɗauko maka." Wayar ce ta fara ringin, Abubakar da Mafsan sun iso domin da su za a yi tafiya. Mami ta sauko hannunta riƙe da hula da manga.
Ya karɓa ya ɗora a kansa yana dariya, duka suka bi shi da kallo. Daddy ɗin ya ce, "Haka nake so kullum yaro na ya kasance cikin walwala. Kana kuma ya kasance kamuli nutsatsen mutum." Ya ce, "Daddy, insha Allah burin ka zai cika." Mami kan murmushi kawai take tana kallon su. Suka nufi ƙofar fita, ya jiyo da damuwa a fuskar sai ya ce, "Momi, gashi za mu tafi, ban ga baby na ba, kuma momi na ta ce tana gurin iyani. Yau ni ma ban ji motsin ta ba, mai bi bacci take, ka san yau an dan tashi da sanyi." Ya ce, "Shikenan mami, sai mun dawo." Ta ce, "Mai san Allah ya sa ku je lafiya ku dawo lafiya. Allah ya sa a samu nasara." "Amin mami na." Abubakar Mafsan suna jingine jikin mota suka fito, har suka kasa suka zube suna gaishe da Alhaji Tijjani. Ya amsa da walwala a fuskarsa. Mafsan ne ya buɗe masa mota ya shiga, sannan suka shiga. Mafsan ne yake driving, ya ja motar suka fita daga gidan. Tafiya suke suna hira sama sama har suka isa garin Gombe. Dama tuni Khalid ya kira Haruna a waya ya faɗa masa suna hanya. Dan haka cikin tasha suka same shi suka ɗauke shi zuwa gidan. Khalid ya dinga jin fargaba da damuwa. Da damun sai yana jin kunyar haɗa ido da mutumin. To ɓangaren su Mafsan ma haka ne, gwara Abubakar da sauƙi nashi ɓangaren. Kyakkyawar tarba suka samu ɓangaren Abu sosai, ya saki fuskar su suka gaisa da Alhaji Tijjani kamar wani abu bai taɓa faruwa ba. Da su da Khalid tun da yayi kasa da kansa ya kasa dagowa. Mamaki yake sosai da ganin yadda Abu din ya ƙara jika da kwarjini gami da haiba, domin ko lokacin da suka isa ma yana ba da darasi ne ya dinga satar kallon ɗakin da gefen ido, ko ina alƙur'anai ne da littafan addini, kunyar duniya ta ishe shi. Duka matan gidan da yaran gidan suka dinga shiga suna gaishe su. Su Inno ta shigo da ƙwaryar fura cike a dame da ludayi a kai ta aje tsakiyar su, tana bin su da kallo bayan ɗaya, domin da Haruna ya shaida mata cewar tsohon mijin Hanifa ne ya zo da mahaifinsa. Ta kalli Mafsan tana nuna shi da hannu ta ce, "In ce ko kai ne mawaƙin fitsararren mara ta ido?" Abu yayi ƙasa da kansa, ɗabi'ar Inno na damunsa. Kada kuwa saurin dan ƙofar da kansa yi cikin jin kunya. Mafsan ya ce, "Ini ne kaka, da fatan mun same ku lafiya." Shiru ta yi bata amsa ba, tana nazarin su. Alhaji Tijjani ya murmushi tare da faɗin, "Ranki shi daɗe, Allah ya ja zamanin kira. Khalid nan shine mijin Hanifa a da wanda tsautsayi ya afka masa ita da shi, dukkaninmu mun zo neman afuwa ne." Inno ta gyara ɗaurin zanin ta gami da gyara tsayuwarta tana kallon Khalid ɗin da yayi tsuru tsuru. Ta ce, "Ko da na ji, ashe ga munafikin nan, shi yasa yafi kowa sun kai. To sai ka ɗago kanka in ga da abin da ka ruɗu waccan ja'irar yarinyar ta bijire mara kunya." Khalid ya ji kamar ya tsaga ƙasa ya shige don kunya, ya za a iya haɗa ido da wannan tsohuwar 'yar bala'i. Ta ce, "Ka san ai da kunya dole ka yi ƙasa da kanka, munafiki. Yanzu na gane da abin da ka ja ra'ayin yarinyar ta gudar mana, wannan murɗewar jikin naka da iya gulma." Dariya Alhaji Tijjani ya sosai, matar take bashi dariya. Abu ya ce, "Inno, komai ya wuce, a daina ta da maganar jin. Na ji daɗin ganin Halidu ya koma managarci mutum, kuma yanzu nake farin cikin auren su da Hanifa, ina ganin shine dalilin samun nutsuwarsa." Ta ce, "Amma dai ka san da ciwo da takaici irin haka, gaskiya Alhaji ba za mu munafurce ku ba. Ranmu ya ɓata lokacin da abin da ya faru, shi yasa ma muka wofantar da yarinyar duka, muka ɗora laifin a kanta. Dalilin bijiri mana ta gane ya rayuwa take, ta nemi gafarar mu, mun yafe mata. Da yardar Allah shi ma kuma mun yafe masa abin da ya yi mana, amma babu wata alaka da za ta sake haɗa mu da ku, domin na lura kamar kun zo ne da wata manufa. Yarinya dai mun riga mun zaɓa mata miji nagartacce." Bai san san da ya ɗago kansa wanda yake ta faman sinkewa ya kalle ta ba. Bakinsa na rawa, kallonsa ta yi ta ce, "Ka ga ja'iri, ko lokacin da na ce ka ɗago kanka ai baka ɗago ba, amma daga jan furuci na ka ɗago kanka, kalle ni da kyau. Hanifa mun riga mun ba wa managarcin namiji." Wannan kalma na yi masa zafi da raɗaɗi cikin zuciyarsa. Shin wai da mai Attahir ya fi shi ne? Ya ce, "Please ki yi duba da halin da zan shiga idan na rasa ta. Wallahi ni ma managarcin namiji ne, ki tambaye ta ki ji za ta faɗa miki." Ta ce, "Oh oh, ina na ganta da zan tambaye ta? A'a. Yi a zahiri kam cikakken namiji ne kai, amma a baɗinin ka sai mungun abu." Shiru yayi yana mai da kansa ƙasa. Abu bai ji daɗin irin maganganun da Ino ɗin ta dinga yankowa ba. Fita ta yi tana surutai. Khalid ɗin ya ɗago kansa yana kallon Abu cikin yanayi irin nan da dama ya ce, "Abu, dan zatin Allah, darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka gafarce ni kan duk irin laifukan da na yi maka a baya. Hakika na gane kai ɗin masoyina ne mai son in gane hanya mai kyau. Allah bai ganar da ni ba sai yanzu ta dalilin auren yarka na gane abin da kake so na fahimta. Ina neman afuwa game da tafiyar ka bisa laifuka da na yi maka." Abu ya ji wani irin farin ciki da annashuwa cikin zuciyarsa, ya kalle su da sakakkiyar fuska ya ce, "Wannan ranar ita nake jira ta zo, gashi ta zo, ina da raina da lafiyata. Hakika ba inda abin da zan ce wa Ubangiji sai dai in gode masa. Khalidu, na yafe maka, dama can ban taɓa rikon ka a zuciyata ba, ina jin ka a jikina sosai. Har yau ban yi nadamar auren ka da Hanifa ba, saboda na san da cewa kaddara ce da kuma rabon wannan yarinyar. Har ga Allah ban riƙe ka ba, na yafe muku dukkaninku." Godiya suke, Alhaji Tijjani yana taya su. Khalid ta ji kamar an sauke masa dala da goron dutse, yanzu sauran abu ɗaya. Haruna ne ya shigo hannunsa riƙe da lemuka da su ruwa, ya ajiye ya fita.
Ya shigo musu da abinci, tuwon shinkafa, miyar taushe ta ji gyaɗa da man shanu, sai soyayyen naman zabi. Abba bar su domin su ci abinci a natse. Bayan sun idar da sallah ne suka sake wani zaman inda Alhaji Tijjani ya faɗa Abba maganar son Hanifa ta dawo hannunsu. Abba ya ce sai dai haƙuri, domin tuntuni ya karɓi sadakin Hanifa, amma yana masa fatan alkhairi a rayuwarsa. Ɗakin shiru yayi, kowa na cikin tunani. Khalid gumi kawai yake yana faɗin inna lillahi cikin zuciyarsa, so yake nutsuwa ta zo masa ko kaɗan ne. Ganin irin yanayin da ya shiga ne yasa Abu ɗin cewa idan da bai karɓi sadaki ba kuma bai furta ya bayar ba, to da babu shakka zai iya umartar Hanifar da ta koma masa, duk da cewar ba shi da hurumi a wannan karan, ita ke da hurumin zaɓar miji, kuma wannan ɗin ma da ta kawo masa ita ta aminta da shi ta ɓangarensa, shi ma ya taɓa da shi da nagartarsa. Amma idan da babu wannan maganar a ƙasa, to yana ganin zai iya sanya Hanifar ta koma masa. Alhaji Tijjani ya nemi ya san ko wane ne mijin. Take Abu ya shaida masa da cewar yaron abokina ne Alhaji Tijjani. Dama ya tsammaci haka, sai ya karɓi maganar hannu bibi yana fatan alkhairi. Khalid ko gumi kawai yake har sanda suka miƙe da niyyar tafiya ya kasa cewa komai. Shi kansa Abu din ya tausaya masa a wannan karan, kuma ya fahimci cewar da gaskiya yaron yaƙin su ko ga yanayin kalamansa babu shakka da babu maganar Attahir a ƙasa, to zai iya umartar Hanifar ta koma ɗakin ta ko dan karamar yarinyar ta. Cikin gidan suka shiga domin sallama, amma ta fito cikin hijabi tana mun sallama. Khalid ko gaban Inno ya zube ya kasa magana, bakinsa sai rawa, ya kasa cewa komai. Ita kam Inno sai surutai take masa a kansa, yayin da yake jin wani irin jiri da juya. Kuɗi dami ya zaro aljihunsa ya zube gaban ta, ya mige ta kuɗi zuwa biyu, ya yanke jiki ya fada a wurin. Salati Inno take tana faɗin, "Ku ɗauko ruwa da sauri." Haruna ya ɗauko ruwa da sauri, daɗin ya tattaro shi jikinsa yana tofa masa addu'a yana fesa masa ruwa a fuska. Inno da Amma sai Salati suke. Minti 10 ya kai a some kafin ya farfaɗo. Idanuwansa yake motsa yana jin wani matsananciyar ciwon kai. Inno ta ce, "Oh, kai ka zama jarumi mana, daga magana sai ka yanke jiki ka faɗa kamar wani mace. Haba, ko ni ce Hanifa ba zan so ka ba." Alhaji Tijjani ce haka yake tun yana yaro, idan ransa ya ɓaci sai ya faɗi. Larurarsa ce, sai dai ku taya mu da addu'a kan lamarin. Abu da Amma sun tausaya masa, ita ma Inno ɗin da take ta faman surutu ta tausaya masa. Haka aka yi ta shigowa duba su, idanuwansa a rufe duka yana jin irin surutun da suke, san baya so ya buɗe idon saboda kunyar mutanen gidan. Da ƙyar ya buɗe idon sa, daɗin nasa ya kama shi, jikinsa duka babu kwari. Mafsan da Abubakar suka sa shi a tsakiya suka nufi ƙofar fita. Inno ta biyu bayan su tana faɗin, "Allah ya tsara hanya, mun gode, Allah ya baka lafiya kai kuma." Alhaji Tijjani ne kawai yake amsa, amma Abubakar da Mafsan babu abin da suka ce, haushin matar ma suke. Mota suka saka shi, daɗi din ya shiga, Haruna ya zo jikin motar, duk jikinsa a sanye. San bai ji daɗin abin da aka yi mutumin nasa ba. Haƙuri kawai yake bashi. Abubakar ya ce, "Mun bar wa Allah komai, insha Allah muke da nasara." Mafsan ya ja motar, zukatansa duk babu daɗi. To ko a motar ma rarrashinsa suke, shi kuma cikin zuciyarsa yana ta faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lokaci guda ya soma jin natsuwa na zuwarsa, ya dinga ayyanawa cikin ransa cewa samu da rashi duka na Allah ne. Duk nacin sa da son Hanifar ta dawo gurinsa, to idan Allah bai so ba dole ya haƙura. Lokacin da mami ta ga sun shigo a jigace, sai gabanta ya faɗi, cikin zuciyarta ta san babu nasara. Kwanciya kawai yayi kan kujera yana lumshe ido, daɗin nasa ya ɗauko masa magungunan sa. Mami ta kawo ruwa yana sha, ya koma ya kwanta yana cije baki, duka suka bi shi da kallo. Duk abin da ya faru a garin Gombe ya warware mata, jikinsa yayi sanyi da al'amarin. Ta ce, "Dama jikina sai da ya bani haka za ta faru, babu komai, Ubangiji Allah ya sa haka shi ya fi zama alkhairi." Ta ce, "Mai son ka yi haƙuri, ka yi tawakkali, ka ji ko duka abin da kaga ya samu ba wato da sanin mahalicci. Insha Allah idan ka yi wa Allah biyayya bisa jarabawar da yi maka, to zai maka sauyi na alkhairi. Laifi ka yi ka ba da haƙuri, dama haka ake son duk wani mumini idan ya aikata laifi ya ba da haƙuri." Jajayen idanuwan sai ya buɗe yana kallon mami ya ce, "Allah ya sa haka shi ya fi zama alkhairi. Ina ji a jikina Hanifa ta kubce man, sai dai babban abin da idan na tuna da shi nake farin ciki da shi yarinyar mu da ita. Ina farin ciki da wannan, kuma na ji yau kamar an sauke min wani nauyi da ke kaina. Mahaifinta ya yafe min, babu abin da zan ce wannan mutumin sai fatan gamawa lafiya." Daɗi din ya ce, "Ni ma sosai ɗabi'unsa suke burge ni, wanda a da nake ganin kamar ƙauyanci ne. Gaskiya mutumin yana da kyawun zuciya." Nan gurin ina so ku fahimci cewa duk mutumin da ya aikata laifi ya gane ya aikata, ya nemi gafara ga wanda ya aikata wa laifin, kuma ya nemi gafara gurin Allah, abin da ya fi amfani a yafe masa tunda har ya nemi gafara. Ko da muka samu labarin zuwan su Khalid ɗin Gombe, ni ban wani damu ba, saboda na san sun yi zuwan banza ne tunda an riga an gama magana, kuma na san halin Abu da magana ɗaya, shi yasa na saki raina na ci gaba da sabgar gabana. Baby Maryam ɗin ma na daina ƙwallafa rai kanta, na so mantawa tunda yau kusan sati 2 kenan ɗaukar ta. Wani lokacin ne idan na tuna zan ɗan shiga yanayi na damuwa, amma yaya Tahir na dawowa yake kwantar mani da hankali ta fannin Soyayyarsa mai sanya natsuwa da kwanciyar hankali. Tsakanina da shi shaƙuwa ce, soyayya mai tsafta, kullum da daddare muna tare da juna. School ko shine yake kai mu, idan an tashi muke dawowa gida. Tsakanin yadda yake kula da ni da sanya ido a kaina ya sanya ƙawayen mu suke ganin kamar ma an yi auren, dan kwata-kwata ya hana ni sanya mayafi sai hijab. Idan yan abun nasa suna kusa, wata rana har na kam nake sanyawa. Ni ka biye masa kawai nake ina masa dariya. Yau saura sati ɗaya ƙasar ɗaurin auren mu da shi, duk wani shirye-shirye an gabatar da shi. Laifin da ya haɗa min har ya fi na wata budurwar. Da kansa ya ɗauki komai cikin mota ya kai Gombe suka gani, kowa ya farin cikin da sauyin da na samu. Ni ma ina ji a jikina kamar yanzu ne zan yi aure na jin daɗi da kwanciyar hankali. Na haka ban zauna ba, ni ma na fara har haɗa kayan gyara da ke ajin mu akwai matan aure suna kawo kayan mata masu kyau, na siyi wasu irin na sha da nono, sai kuma irin wanda nake gani a WhatsApp ana tura. Nan ma muka je da Aslamiya na haɗu a gidansa muka haɗa komai. Lokacin umman su bata nan, nake fakaitar idanun su Mansura ina haɗa abuna da madara ina sha. A jikina na gane sauyi ya zama da kullum ina kwana da sha'awa, ina tashi da ita. Wata rana ma bana samun bacci mai daɗi idan ban tuna soyayyar da Khalid take min ba, haka zan runguma filo ina mutsu mutsu har bacci ya ɗauke ni. Alhamdulillah, duka abin da aka ce Allah a ciki ya wuce komai. Khalid ya samu lafiya, ya murmure, yana karɓar magani kullum, ya sake yana danna damuwarsa. Kullum suna tare da mahaifinsa a kasuwa, magariba suke dawowa gida, lokacin zai nufi masallaci. Ina aka idar da sallah nan suke zama karatu. Alhamdulillah, tsawon sati 2 kacal Khalid ya fahimci abubuwa da dama dangane da ilimin addini. Masar ma ya daina duk wani shashanci, ya soma zuwa kasuwa, shi ma al'amarin da ya yi wa duk wani masoyinsa daɗi. Zamansa da Nasirin babu yabo babu fallasa, don ma ba wata cikakkiyar lafiya gare ta ba. Kusan kullum tana gidansu shan magani, sanyi ne ya yi mata mungun kamu, sun rasa ta ina za su bullo masa magani suke na Hausa da asibiti, abin da ya sai godiyar Allah. Haka take tsiyayar da wani irin ruwa mai ƙarnin tsiya. Mamunta ta fahimci cewa irin maganin turawan da take sha da mannawa gabanta su ne suka janyo mata wannan matsala. Yanzu da sun sani kawai suke. Khalid ko yana sakar musu kuɗi sosai, don duk abin da suke buƙata da sunan za su magani yake tura musu. A shirye ya fito daga fat ɗin shi ya nufi na iyayen nasa. Mami na tsaye ita da iyani da ke goye da Maryam tana kuka. Yi sallama falon iyayen ta gaishe kafin ta yi niyyar barin gurin. Ya kalli mamin nasa da damuwa tare da shi ya ce, "Kukan me take?" Ta ce, "Tun jiya da daddare take faman kuka, yanzu da na duba jikin ta ji zazzaɓi ne ke damunta." Iya ne kira ta zo ya ce, "Sako ta magani." Rungume ta yi a jikinsa yana sauke ajiyar zuciya. Tabbas zazzaɓi ne, ya ji jikinta da ɗumi. Ya ce, "Mami, Daddy ya fita ko?" Ta ce, "Tun safe ya fita, ya ce yana da baƙi ne." Miƙewa yana faɗin, "Bari mu je asibiti da ke kusa mu dawo." Ta ce, "Da ka tafi kasuwar ka dama, yanzu nake ci iyayen ta shirya mu je asibiti." Girgiza kansa yi cikin yanayin damuwa ce, "Momi na guda babu lafiya, ai babu zama." Murmushi mami din ta yi ta ce, "Ni na fi zaton haƙori ne ke damunta." Ya ce, "Ko ma menene, yanzu dakta zai bata magani." Da rabin yake yana mata wasa, dariya take bangala masa. Yarinyar ta saba da shi sosai, don wani lokacin ma idan tana kuka in yana ɗaukar ta take yin shiru. Mami din ta yi ta mamaki tana faɗin, "Ni da muke yi ne tare mu kwana tare kike ma haka?" Sai dai yayi dariya kawai. Wani private hospital ya kai ta sosai, daktan da ke kula da ƙananan yara bincike ta sosai, nan shi ma fahimci cewar haƙori ke damunta. Magunguna ya haɗo mata masu kyau, kada sai biya shi tana kafaɗar sai ya fito daga asibitin. Lokacin bacci har ya ɗauke ta. Duk da zai fita da motarsa daga asibitin ne motar Attahir ta shigo ciki, suka kalli junansu. Khalid in ya tsayar da motar haɗe da mika masa hannu. Hanifa da ke gefensa ta kau da kanta tana jin tsaki. Duk irin kallon banzan da ta watsa masa ya gani, sai yayi kamar bai gani ba. Attahir ya mika masa hannu, fuskar sa ɗauke da mamakin sauyin da ya gani tunda suke da Khalid din. Bai taɓa yi masa kallon arziki ba, balle ta kai su ga gaisuwa. Da yake bebi na kafaɗar shi, Attahir ɗin ya ce, "Ina fatan dai lafiya ko?" Ya sauke ajiyar zuciya yana leƙen fuskar bebin ya ce, "Tana fama da zazzaɓi ne, shine ya kawo ta gurin dakta." Tun abin da ya ce ne ya sa gaban ta faɗuwa, ta juyo da sauri tana kallon sa shi da bebi ɗin. Jikinta take yayi sanyi, har ga Allah tana tausayawa bebinta. Khalid kuwa saurin kawai da kansa yi domin baya so ya kalle ta, barantana ya rasa natsuwarsa. Motar ya kunna yana ɗaga Attahir ɗan hannu. Yana direbin hannunsa na rawa, yarinyar ya kwantar, ya ciro hankicif daga aljihunsa ya tsana gumi da ke tsatsabo masa a goshi. Idan da ya san zai haɗu da su, babu abin da zai kai shi asibitin. Wani irin dunkulallen abu mai matuƙar nauyi ya zo ya tokare masa a makogaro. Wani irin kishi mai zafi yake da masa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da yake faɗa yana jin wata irin hajijiya a saman kanshi. Take ya daina ganin gaban shi, ya dafa kansa yana faɗin, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Kan motar ta kufce daga hannunsa, motar ta gangara cikin wasu bishiyu ta daki wani dutse. Jirkircewa ta yi, kasan ta ya fara ci da wuta. Suna shiga asibitin, kai tsaye ɓangaren masu ɗauke da ciwon kaba suka nufa. Larurar da ke damun Attahir kenan, tun yana yaro yake ganin likita, yake bibiyar magani na Hausa da na Bature. Duk sanda ciwon ya tara masa baya masa da sauƙi. Jiya abin ya motsa masa, ya kwana yana ciwon ciki, yana tashi da safe ya ga Ta zazzago masa ƙasan mazakutansa, ya kumbura ya yi jaka guda, ciwo gurin yake masa sosai. Kawai ya ce Hanifar ta raka shi ga likita ne. Ta yi ta yi da shi ya faɗa mata me ke damun sai ya ki faɗa mata. Haka ta haƙura. Tana zaune ya fito bayan ya gama ganin likita suka shiga motar. Shiru ita da shi, babu wanda ya magana. Bangare ta abu biyu ne suke damun ta: ganin da ta yi wa Khalid da ciwon yarta, sai ciwon Attahir ɗin gabanta sai wani irin bugawa yake. Suna isa daidai inda abin ya faru suka ga cincirandan jama'a. Laya ɗin ya rage gudun motar tare da faɗin duk yadda aka yi gurin nan akwai abin da ya faru. Kafin ma ta ce komai ta ga wani polis ya ɗauko Khalid a hannunsa kamar gawa, duk jikinsa a daddauje. Ɗayan polis ɗin kuma ya ɗauko bebi da ke ta faman tsala kuka. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirin mu na gaba domin jin yadda za ta kasance.